Tashin farashin kaya. Tashin farashin kaya. Wato kai kaga a nan an hana ka ka ɗaga farashi ko? Ko ka je ka sauke wani farashi da gangan, ka je ka tare shi a bayan gari sai ka sauke masa farashi, ka je ka sai kayan, ka bari ya zo kasuwa, in shi ya sauke da kansa shikenan. An hana kuma in ya zo dai ya sayar wa mutane birni ka ɗaga masa farashin kai akan kanka, ka ce ka iya kasuwanci shi bai iya ba, bare ka sayar masa. To amma idan farashin daga Allah yake, to baka da ta cewa. Shine tashin farashi, hauhawan farashi. Saboda 'yan kasuwa ba haɗa baki suke yi su ce mu sai da kayan nan kaza ba, a'a. In kayan ne yayi ƙaranci, to sai kaga kuma kaya yana ɗagawa. Ko daga can inda ake samun sa ɗin idan babu shi, ko kuma su suka ƙara saboda su ma kayan da suke har haɗawa su yi wannan abun ya ƙara, to sai kaga farashi ya tashi. Saboda haka tsada da arha dukkaninsa daga Allah ne subhanahu wataala. Shi yasa a zamanin manzala, hadisin Anas bin Malik, hadisi ingantacce na Imam Ahmad, ya ce ghala si'ru ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala an-nasu ya rasulullah ghala si'ru fasa'ir. Mutane sun mali ya ce farashi yayi tsada a zamanin manzala, kamar irin halin da muke ciki a yawa. Suka zo ka yi wato ka kayyade kaza kawai a huta, kamar ya ce gwamnati ta sa farashin buhun shinkafa 10,000 ko buhun masara kar ta wuce 8,000. Allah sama ya ce inna Allah huwal musa'ir, ni ba ni nake sa farashi ba, Allah ne mai sanya farashin kaya. Huwal qadibu albasidu arraziqu, shine wani lokacin sai ya damƙe abunsa, wani lokacin ko sai shimfiɗa, kuma shine mai azurtawa. To ni kan baran sa farashi ba ya zama na zalunci wani, don baka san yadda wani ya sai kayansa ba, ya zama na zalunce shi, ya je lahira yana nema na da cewa na zalunce shi a dukiyarsa, ya ce to ni na son in fita ba wani mai nema na da wani haƙƙi na jini ko na kuɗi. Mun fahimci wannan? To a sai hawan farashi daga Allah ne, ka ɗora wani. Ah, to in ka ce za ka ɗora wani, yanzu noma masaran nan ba talakawa ba ne? Talakan ne fa kawai za ka je ka taya masaransa 10,000, ce albarka, 12,000, 13,000, 15,000, 17,000, ya ce maka sai 20,000. Kuma dole ka saya 20,000 ɗin. To me yasa ba ka ce shi ya kawo tsadan ba? Ka ce manoma su suka kawo tsadan amfanin gona, za ka iya faɗa? Bai yiwa. Kuma inda Allah bai kawo tsadan ba, in ya ce bai zai sai da nasa a 10,000 ba, sai wani ya ce ni ka gashi nan na sayar maka da nawa a 10,000. Kaga dole sa shi ma ya sayar. To kaga abu ne daga Allah. Allah ne in ya ga dama sai ya sa kaya yayi tsada ko kuma ya sa shi yayi da faɗuwan farashi, duk daga Allah ne. Yawa, ko an gano me yasa shi yasa ba wanda ya sai kayyade wa mutane farashi. Za ga yan kasuwa, an kashe kasuwa, kowa da farashi kayansa yanda ya dama, amma kuma sai Allah ta'ala ya ɗaukaka farashin ko kuma ya kaskanta da farashi. Amma wadatan abu galibi yana sa ya zamana farashi ya yi ƙasa, rashin abu kuma yana sa farashi ya hauhawa. Amma wani lokacin kuma ga abun amma ba ya taɓuwa. In ka je kasuwa, kamar yanzu halin da ake ciki, ai ba wai an rasa abinci ba ne, akwai abincin, tsada yayi. In ka je kasuwa kana neman buhun shinkafa za ka samu, buhun masara za ka samu na ci, gero za ka samu, dawa, wake duk za ka samu, amma fa yana da tsada. To kaga a sai abu ne daga Allah, ba wai an nema an rasa ba ne, ballantana a ce wato an nema an rasa ne. To in Allah ya kawo abunsa babu wanda zai hana. Zamanin manzala sama an yi irin wannan kuma haka aka hakura har ya wuce. To mu ma mu yi haƙuri, mai wucewa ne ya wuce. Sannan kuma hauhawan farashin kaya ba iya Najeriya ba ne, musan wannan, duk duniya ne. Duk duniya kaya bai tashi ba ko ina. Wasu wuraren ma ya namu tashi, wasu wuraren tuntunin kayan ya fi namu ma tashi. Saboda abu ne daga Allah, kar ka ware wannan ƙasan da wannan ƙasan, ba ƙasan da farashi bai tashi ba. Tun daga 2015 da aka shiga azma maliya, wato taɓarɓarewar tattalin arziki na duniya, tun daga nan abubuwa suka fara tashi. Kuma haka ake tafiya har zuwa abun nan, har zuwa yanzu. To sai kai tawakkali ga Allah, kai addu'a Ubangiji ta'ala ya baka ikon saya, shikenan.
Shi yasa ake cewa ba wai tsadan abu ne wahala ba, rashin abun sayan shine wahala ko? Yanzu da za a ce kayan nan ba an ce buhun shinkafa misali a ce 30,000 ba, to da za ka nema ka rasa ga 30,000 ɗinka, to wannan shine haƙiƙanin yunwa kenan. Wannan shine wahala, mai kuɗin ma bai samu ba. Amma in za ka je ka samu, to kaga da sauƙi, amma wanda bai da shi shine wanda yake cikin wahala. Gashi ba kuɗi zai siya, to wannan shine abun tausayi. Amma wanda Allah ya forewa zai je siya ko da da tsada ne, to shi nasa da sauƙi yayi. Allah ya sa abun yayi tsada kuma Allah ya koro masa arziki. Yanzu da kafin shinkafa ta kai 30,000, lokacin da suke 6,000, in ka ce a irin wannan shekarun, shekara 7, za ta kai 30,000, za ka ce ba za a iya saya ba. Za ka ce sai dai a gudu a bar ƙasar nan. Amma gashi ana saya. Don Allah ya matse maka ta nan sai buɗa maka kuma ta wannan waje. Talakawan da su suke noman kuma su suke sayarwa, su ma suna ɗan walwalansu, suna zuwa Makka, suna yin aure, suna gina gidaje da sauransu. Ko ba haka ba ne? To, saboda haka Allah yana azurta shashi da me? Da shashi ne. Annasu linnasi min hadarin wa badiyatin ba'dhun li ba'dhin wa illan yash'uru khadamu. Mutane suna taimakon juna ne, mutanen birni da na ƙauye suna taimakon juna, ko sun sani ko ba su sani ba. Saboda haka in ya sai da buhun shinkafansa, masaransa ko saniyarsa, kai kuma mutum birni ka je ka yi odan wasu kaya na zamani ka kawo shi, kuma sai ya zo ya saya a wajenka. Shi ya kawo nasa ka saya dolenka, kai kuma ka kawo naka shi ma dolen sa ya saya, kai ma da tsada zaka sayar masa, shi ma ya sayar maka da tsada. Shikenan cuɗe ni, cuɗe ni, cuɗe ka. Kawai addu'a za a yi ta yi Ubangiji ta'ala ya ba mu wadata. Allah ya sauƙaƙe mana rayuwa, Allah kuma ya ba mu wadata, ya zama na kana iya yin abun da kana kafi ƙarfin buƙatunka. Wannan shine abun da za mu tsaya a kansa, amma mu roƙi Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi, kuma mu yadda shi ne ya kawo wannan wahalan domin ya jarrabe mu. Don ya jarrabe mu kawai, in ka yadda haka ne shi zai yaye maka, in baka yadda ba kuma shikenan sai ka je ka yi ta ɗora wa wani, kana ɗauka alhakin wani, kuma alhalin ba haka ba ne. Duk abun mu ya mu ne kawai, babu wani bambanci. To ina ga zan tsaya a nan, Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.